Ki kwanta babu alwala a tare da ke. Alwala tana tsare mutum daga sihiri, alwala tana tsare da mutum daga azaba. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma da kuke imani, idza qumtum ila salat, duk sanda kuka tashi wani sallah, faghsilu wujuhakum, wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila marafiq, wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu.
وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Wa musawwi bi ru'usikum, fi shafa a kawunanku, wa arjulakum ila al-ka'bayn, wanke kafafunku zuwa idan sabu. Wa ra'aytu rajulan, abin ya ce an nuna wa wani mutum min ummati, daga cikin al'ummata, in taishatu shayatin, shedanu sun cafko shi, da da'ahu zikrullahi, sai ambatan Allah ya zo masa, fa akhlisahu minhu, sai ya tsarkake shi daga waɗannan shaidanu. Ya ku bayan Allah, ku daina yawan waƙoƙi. Ya ku bayan Allah, ku daina banin ɗin waƙoƙi. Ya ku bayan Allah, ku daina sauraron kiɗa, ku dinga ambatan Allah. Duk wacce ta daina ambatan Allah, Allah ba zai mata haka ba. Allah zai haɗa ta da abokin aiki. Wa man yashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytana.
الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Har ma wa innahu
وإنهم ليصدونهم عن السبيل.
Wa yahsabuna
ويحسبون أنهم مهتدون.
Hatta idza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Allah ya ce man yashu an zikri rahmani, duk wacce ta bar ambatan Allah mai rahama, muka yi lahu shaytanan, sai mu haɗa ta da shaytan, wa huwa lahu qarin, sai ya zama babban aminin ki. Har ma wa inna hum yasuddunahum an sabili, ke ki dinga ganin shaytan fa, wa innahum yasuddunahum an sabili wa yasibuna annahum muhtaduna, suna ganin kamar cewa an kange su ne akan hanya, su akan hanya madaidaiciya suke. Wa yasibuna, suna zaton annahum muhtaduna, su shirye iriya ta iza ja'a. Allah ya san lokacin da za su zo wurin mu. Qala hadhihi ta baini wa bainaka bu'd al-mashriqaini fa bi'sal qarin. Ya ku bayan Allah, ku dinga ambatan Allah. Rashin ambatan Allah bala'i ne. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man arada an zikri, duk wacce ta kauda kai da barin ambatan Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda za ta rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Allah zai tashe ki ran tashi alkiyama makauniya, da kai zaki ce me?
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala rabbi lima hashartani a'ma, za ki ce ya Ubangiji ya kata da ni makauniya, wa qad kuntu basira, alhali duniya kin kasance kina gani, kila ma sunan ki basira.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, kamar haka muka zo miki da ayoyin mu fa nasitaha, kika manta da su.
وكذلك اليوم تنسى.
Haka ne kuma yau za mu manta da cewa kazalika najzi.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Allah ya ce wa kazalika najzi, kamar haka za mu yi sakamako man asrafa, da waɗanda suka yi barna, wa lam yu'min bi ayati rabbi, ba su imani da ayoyin Ubangiji ba, wala azabu lakirati ala rabba.
الآخرة أشد وأبقى.
Kuma azabar lahira ita ce mafi tsanani, ita ce mafi wanzuwa. Annabi ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, in tawshatu malaikatul azab, mala'ikun azaba sun ɗauko shi, fa ja'atu salatuhu fa anqadhatu minhu, sai sallar shi ta zo sai ta tsamo shi. Ke ki dinga sallah, ki dinga yin sallah, duk wacce ba ta sallah ta bari. Ki dinga sallah, domin Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina.
بما كسبت رهينة.
Illa
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Me za mu ce musu?
ما سلككم في سقر؟
Matan sako da ba su ji gurin nan ba.
سلككم في سقر؟
Matan auren sako da ba su ji gurin nan ba.
سلككم في سقر؟
Zawarawan sako da ba su ji gurin nan ba.
سلككم في سقر؟
Ɗan matan sako da ba su ji gurin nan ba.
سلككم في سقر؟
Idan ba sa sallah, me za su ce?
قالوا لم نك من المصلين.
Lokacin da muka tafi gidan aljanna, Allah ka sa muna da rabo. Ɗan wuta sun tafi wuta, to fi jannati yatasaaluna 'anil mujrimina. A aljanna za mu dinga tambaya dangane da mujrimai, me ya shigar da ku ta saqara? Qalu, sai su ce lam yakun minal musallin, ba su zama cikin masu yin sallah ba, sa sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawati, sallolin nan guda biyar, asubahi, azhar, la'asar, magriba, isha'i, katabahunna Allahu alal ibad, Allah ya wajabta su akan bayi. Muna ta wannan tammatan gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wacce ta zo sallolin nan guda biyar, an gafarta mata zunubanta. Amma ke kika zo ba ta sallah, ai kin samu matsala, kin samu damuwa. Allah ka kare mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'umma ta, yana hasu aqasha, yana fama da tsananin kishin ruwa, kullama warada haudan murya, duk sanda ya gangaro tafkin alkausara na ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a hana shi. Fa ja'a usumuhu, sai azumin sa ya zo, fa saqahu, ya shayar da shi ruwa, wa ruwahu, sannan kuma ya kosar da shi. Ya kuma yin Allah, ku dinga yin azumi. Duk wacce ake manta bashin azumin watan Ramadana ta rama ta biya. Ku dinga azumin nafila Litinin da Alhamis. Gobe Alhamis ki azumi guda ɗaya saboda Allah, saboda neman yardar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wacce ta yi azumi guda ɗaya saboda Allah, saboda neman yardar Allah, za a nisanta ta da shiga wutar jahannama tafiya shekara 70. Ku daure ku dinga yin azumi. Wanda ruwa ba ya kausara, ma'uhu ahla min al-asali, ruwansa ya fi zuma zaki. Abyadu min al-labani, ruwan ya fi nono fari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba minhu, duk wanda sha wannan ruwan, la yazma'u abada, ba shi ba kishin ruwa har tashin alkiyama, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma yin Allah, Allah madaukakin sarki ya ce inna labarara yashrabu min ka'sin kana mizajiha.
إن يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Allah ya ce inna labarara, lalle kubutattun bayi, Allah ka sanya mu cikin su, yashrabu da za su sha, min ka'sin kana mizajiha kafura, daga wani irin juice, kana mizajiha kafura, abin da ake mix din juice din da shi shine kafur. Yayin da ana ramma aina yashrabu biha ibadullahi.
يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainihin Allah ya ce wani marmaro ne, ya shirabu biha ibadullahi, wanda bayan Allah za su sha, Allah ya sa da mu ciki, yufajjiruna ha tafjira, yana bubbugowa bubbugowa.
آمين.
Annabi ya ce wa aiki rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, wan nabiyuna jalisuna halaqa, da annabawan Allah sun yi zama, sun yi halaka, kullama da na min halaqati yajlis raddu, duk sanda ya kusanto wannan halaka ta annabawa dan ya zauna, sai a mayar da shi. Fa ja'ahu ibtisaluhu min aljanaba, sai wankan janaba da yake zai zo, fa akhadha bihi, ya kama hannunsa, wa ajlasahu ala janbi, ya zauna da shi a gefen waɗannan annabawa. Ya ce yar uwa, in janaba ta kama ki, kar ki kwanta bacci sai kin yi wanka. Ya kai dan uwa, in janaba ta kama ka, kada ka kwanta bacci sai ka yi wanka. Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu.
كنتم جنبا فاطهروا.
Allah ya ce in kuntum junuba, in kun kasance cikin janaba, fatahharu, Allah ya ce ku yi tsarki. Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da janaba ta kama shi, ko da ba zai iya wanka ba, to ya alwala, ya kwana da alwalan nan, zai samu, zai kwana cikin tsaron mala'iku. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Annabi ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, min khalfihi zulmatun, gabansa duhu, wa min bayansa duhu, wa min bayni yadayhi zulmatun, a gabansa duhu, wa ayyaminihi zulmatun, damansa duhu, wa ayyasarihi zulmatun, a hagunsa duhu. Manzon Allah ya ce fa ja'ahu hajjuhu wa umratuhu fa akhrajahu min dhulma, wato aikin hajjinsa da umararsa zai zo ya fitar da shi daga wannan Wato duhu, wa adkhalahu fi nur, ya shigar da shi cikin haske. Alramma wa atimmu al-hajj wal umrata lillahi.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Allah ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku, ku cika umrar ku lillahi dan Allah, domin duk wanda ya umra dan Allah, ya aikin hajji dan Allah, Allah zai jibinci lamarinsa. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah shi Allah waliyyul ladina amanu shine masoyi majibincin masu imani, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana fitar da su daga dufai zuwa ga haske. Allah ka fitar da mu daga duhu zuwa haske. Annabi ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum cikin al'ummata, yukallimu al-mu'minuna, yana yi wa mu'mine magana, da la yukallimunahu, amma kuma su mu'minan ba sa mishi magana. Da ja'atu silatul rahim, sai zumunci za ta zo wanda ya samu da ita. Fa qalat, sai ta ce, ya ma'asharal mu'minina, ya ku taron mu'mini, kallimuhu, ku yi masa magana. Fa kallamuhu, sai su yi mishi magana. Ya ku bayan Allah, ku dinga sadar da zumunci, bayan Allah da bare wannan zai mai yasiluna ma amara Allah bihi an yusala.
ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Wani nabi wallazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi.
ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه.